Hal nastaghithu bil amwat aw al ghaibin? Shin ya halatta mu nemi taimakon wato matattu ko wanda ba sa nan? Yace la nastaghithu bin, ba wani neman agaji da za mu daga gare su. Qala ta'ala wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an hum yakhluqun. Waɗannan waɗanda kuke kiran su kuma bayan Allah, su ba su halicci komai ba, ba abin da suka halitta, hasali ma su ne aka halicce su. Amwatun ghairu ahya, matattu ne ba rayayyu suke ba. Wa ma yashuruna ayyana ba su kai su ma karan kansu ba san yaushe za a tada su ba. To kuma ka zo kana roƙon sa, ai wannan bata ce. Wannan aya tana cikin suratul Nahl, aya ta 21 da kuma 20. Wa qala azza wa jalla iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, ya ce wa mu'minai sahabbai, ku tuna a lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku a yaki, sannan ya amsa muku. Ka gani kenan sai Allah ne ake neman agajin sa, ake neman taimakon sa, kuma ya amsa, ba wasu ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Manzon Allah cikin addu'an shi yana yawan cewa ya hayyu ya qayyum, ya wanda yake rayayye tsayayye wanda baya mutuwa, bi rahmatika astaghith, da rahamanka da tausayinka nake neman agaji, nake neman taimako, aslih li sha'ani kullu. To kai me yasa ba za ka yi hakan ba? Wannan hadisi ne mai kyau ingantacce wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi. Sai malai yake cewa hal tajuzu listi'anatu li ghairillah, shin ya halatta a nemi taimakon wani wanda ba Allah ba? Ya halatta musulunci ko bai halatta ba? Ga abin da malam yake cewa, ya ce na'am, al-isti'ana, ya ce la tajuzu, la tajuzu, baya halatta a nemi taimakon wani wanda ba Allah ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.